Yasa duk masu mata ɗayan nan da ka gansu ko, na rantsi da Allah, duran da za su ƙara aure, ka tambaye su su gaya maka tsakani da Allah, dawa suke kaman yaron da aka yi mai kaciya yana koyon tafiya. Saboda in ka kuskura suka zama biyu a ranan, duk iliminka na zama auren duniya sai an wargaza maka shi. Duk basira da tunaninka da gogewanka, ranan sai ka dawo asalin JJC, dan koyon zamantakewa. In kuma ka ce za ka sa ƙarfin fawan da kai a lokacin da take ita kaɗai, to daga wannan lokacin kuma zamanka da mace sama da ɗaya har abada ba za ka taɓa jin daɗin shi ba, ke dai ka zamo aure saki. Yanzu wannan ƙadiyan da ya faru, lokacin da wannan mata take da ciki, ka je ka siyo mata abin da take buƙata na laluran masu ciki. Dama tuni mu mun san matayenmu Hausawa, in na ce mata muna nufin matayenmu Hausawa da sauran ƙabilun da suka narke suka zama Hausawa daga arewa, duk ɗabi'unmu ya zama iri ɗaya da su. Asali dama su ba kishi suke ba, hassada ne da bakin ciki. Ko da wannan abin ba ta cin shi, in dai yar uwarta ta ce ka kawo, a lokacin za ta tuna maka cewa ai adalci an ce ai komai bai sauya, ai komai iri ɗaya a daidaita. Da haka tun da mangoro ne aka ce ka so, ita bata sani ba, to ya kamata ne lokacin da ya je siyan mangoro, wannan ilimi nake ƙara masa, sai ka kira ta. A irin matanmu na arewa kenan, amma Laraba da sauran mata ba mu san tsarin su ba. Zan siyo mangoro ne, kina so in siyo miki? A ni ba na son mangoro, sai mun lemun zaki. Magana ya kare. Sai ka siyo mangoro uku, lemun zaki uku. Kina zuwa, ga lemun ki, ke kuma ga mangoron ki. Za a yi wannan rikita rikita? Amma saboda bai sani ba, sai ya ɗauka tun da laulayi na ciki take yi, to duk abin da take buƙata ita kadai za a yi mata. To ita wannan ya za a yi compensate ɗinta tun da ba ta haihuwa? Ba ran da za ta ci kayan marmari kenan. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Ita sako ta yi da kanta a kama ta. Ina gaya maka abin da zai sa a zauna lafiya ne. Idan misali ana maganar abin da ya dace ne, in abin da ya dace ne a asalin kishi na musulunci da zaman lafiya, wanda ya yi sako shi za a kawo mishi, wanda bai yi sako ba ba za a bashi ba. To amma a irin yanayin samfarin kishin matanmu, idan ka je za ka sayo, wannan tana kallon wannan, ga ɗaki ga ɗaki, to wanda ta ce ka siyo mata abu saboda laluran laulayi, ita wannan ba ta haihuwa, to abin da ya kamata shine bugo mata waya: "Wance, ga nan ina dawowa gida, amma zan sayo mangoro, na gani mai kyau, in sayo miki?" Idan ma bai buga mata bai sayo guda shida, ta gan shi da leda biyu, nan mangoro uku, nan mangoro uku, za ta tambaye ka, "Me yasa ka sayo mangoro?" Sai ka ce mata, "Ya uwarki na ce tana so, shi yasa na siyo, ke ma na siyo miki." Za ta ce maka, "Ni ban da darajar da za a tambaye ni, sai dai a siyo mun abin da wata take so. To ni ba na son mangoro, ka ɗauki kayanka ka sha." Nan ma bukatan ba zai biya ba. Da Allah, ƙarya nake yi? Jama'a, ni fa field marshal ne fa, ba wai ƙaramin abin na ba ne. To kuka ji ina ba da wannan bayanin, muna ba da shi ne ala basirati, ma'ana ala ilmin ne. Kuma ka gwada ka gani, kai mawazana bainal qaulaini, tsakanin maganganun guda biyu, wanne ne zai fi zama aslam? Aslam shine kawai buga mata, in tana so kawo mata, in ba ta so ta ce tana son yalan bello, ka siyo mata yalan bello ka kawo mata. Me a nan mangwara ne ta wance ce, ba na tambaye kin ce ba kya so ba? Maganan fa ya kare. Yawwa, inda ma tana haihuwa ne sai ya zamo ka'ida. Na sanya ka'ida gidana, duk macen da take laulayi, duk abin da ta ce in kawo mata, to zan kawo mata ita kadai. Ke ma in kina yi, abin da yake so zan kawo miki, saboda rarrashin ciki da kuma ɗawainiyar ciki. Amma tun a magana an ce ita wannan ba ta haihuwa, wannan kuma tana haihuwa, ta zo ta fara kenan. Idan ka biye mata a haka, dan mata suna da shu'umci ne, yau ba mangoro ta ce ba, gobe kuma za ta ce apple. Ka ga maganar dattijan nan, za ka gane implication din maganar ku. Gobe za ce maka apple za ta ci, sai ka je ka siyo apple. Yanzu daidai ne ita wannan ba za a bata apple ba? Gata za ta ce maka kankana da ayaba da lemu, za ka je ka siyo mata, duk laulayi ne. Ita wannan ba za a bata ba kenan? A'a, sai a ɗan rarrashi zuciyanta, ita ma sai a ɗan kawo mata, sai albarkacin ka za ka dangane sha ruwan kasko. Allah ya tsare mana imanin. Wannan mun ɗan ƙara mishi ne.
Ya ce kafin a wuce gaba.
Eh.
Tunda na ga lokaci ya ja. Sai a tsaya a nan.
Wai a tsaya a daidai nan?
Eh, gaba akwai.
Wai da na so a ƙara kuda guda biyu ne. Eh, amma ma lau na ga yana tattawa masu da wai a tsaya daidai nan. Eh? To shikenan. To babu laifi. Jama'a, kun ji sun ce mu tsaya nan saboda lokaci yayi. Babu laifi, idan Allah madaukakin sarki ya kai mu mako mai zuwa ranar Alhamis inda rayuwa, za mu zo sai mu daura a dai kan maganan kishin. Muna magana ne a gaban da muka ce kishin nan.
Akwai abin yabo mun ambace shi. Me ake ce ma kishin mata? A taƙaice, in summary, ku ji abin da ake ce ma kishi, ya ku matan Hausawa. Kishi shine na farko, za ki iya sadaukar da kanki ga mijinki, duk abin da yake so kina so, in nan yake so kina son nan, in nan yake so kina son nan. Abu na biyu, dukiyanki, za ki iya sadaukar da duk abin da kika mallaka don bukatan kanshi. Abu na uku shine kina gudun zubewar mutuncinsa, kina gudun zubewar kimansa, kina gudun abin da zaki ki ja mai cece ku ce. Wata matan baka gidan, wani abu zai faru, za ta ce, "Kai, bai kamata a irin wannan gidan a ce an yi wannan abun ba, saboda mai gidan nan yana da kima, yana da mutunci, ina kishin shi." Sai ta hana faruwan abu, kai baka ma san ya faru ba. Wannan shine asalin kishi. Matar manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama, babanta ba musulmi ba ne, ya shigo ɗakin ta dan ya ziyarce ta, yayi maza zai zauna kan dadduman manzon Allah. Saboda kishin da take na manzon Allah, sai ta janye dadduman. Sai ce, "Ni kuma za a hana?" Ta ce, "Ba za ka zauna kai ba sai na tambaye manzon Allah, shin ya halatta kai ba musulmi ba ka zauna akan dadduman da manzon Allah yake zama?" Kaga kishi kenan, fiyo kishi. Ba wai ki zo kina ta wani shirme kawai kina duba mishi a kaza kaza. Wata ma saboda ƙarfin hali, wayan ta gane ma wani na neman, za ta nema namban matan, wai ta kira ta, "Ki fita hanyar mijina, ba ki ba mijina, tsinanniya, kaza kaza." Ikon Allah. Fa subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.